ونعوذ به تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 11 ga watan Ramalana, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 28 ga watan a kalas ya isa haka. 28 ga watan biyu, shekara ta 2027 da 26 miladiya. Za mu ɗora kan darasinmu da muke gabatarwa ga iyaye mata, wanda yau insha Allah za mu ɗauki sabon karatu ne da ke magana akan haɗarin zinace-zinace a rayuwar ɗan adam. Haɗarin zinace-zinace a rayuwar ɗan adam. An ji abin da na faɗa ko? To, masha Allah. Ka taho da kayan kyautar nan ba kullum sai an yi magana. A zina abin ƙi ne, abu ne da ba a so, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin ikonsa ya haramta shi don kare mutunci da darajar ɗan adam. Ya haramta zina saboda kare martaba da alfarma ta ɗan adam. Kuma ita zina a rayuwar duniya, hatta a mu'amala ta duniya, a duniyance abun ƙi ne, aibu ne ga mutane masu hankali, sai dai waɗanda suke rayuwa irin ta dabbobi. Zina tana cikin wato manya-manyan zunubai da Allah ya haramta a yi, kamar da Imam Az-Zahabi ya kawo a cikin littafinsa Al-Kaba'ir, ya kuma ƙazantar. Zina tana cikin laifukan da Allah ya ambaci sunan wannan laifin ƙarara a cikin Alƙur'ani, ya kuma ambace shi da ƙazanta da abin ƙi da kuma abin ƙyama. Zina laifi ne da yake bar wa mutum nadama har abada, ko da kuwa bayan ya tuba, ko bayan ya tuba to zai gamu da nadama har abada. Shi yasa da yawa waɗanda suke aikata aikin zina sai sun yi da na sani. Sheikh, bismillah, fadl, ta'al huna qarib. Shi yasa ko da mutum ya yi, ya ji cewa ya tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai sauran wurare na. Bismillah malam. Bismillah. Tafaddal. Tashi, eh, kai tashi. Ka gaba shi a nan. Tsallako nan malam, ko shikenan? To khalas, fi faddal yawa. Shi yasa ko da Mutum yana jin a ransa cewa ya yi da na sani ya bar wannan aikin, to ciwon abun da tabon ba zai taɓa rabuwa da shi ba. Wata mata ta kira ni tana kuka, tana ajiyar zuci kamar an yi mata mutuwa. Na ce, me ya dame ki? Malam, kai min arziki, malam, don Allah ka taimake ni. Ni na ɗauka ma taimakon wani abu take nema. Na ce, me ya faru? Ta ce, malam, na yi zunubi, na aikata laifi. Shirka kika yi da Allah? Ta ce a'a. Ta ce, wallahi malam, ina da aure na je na yi zina. Ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya kai ki? Ta ce, wallahi malam, mummunan mu'amala ne da mai gidana yake mini. Yana wulaƙanta ni, yana zagi na, yana cin mutunci na, kuma baya bani kulawa a matsayina na ƴa mace. Na kai ƙara gidanmu, an ce na yi haƙuri na dawo. Na kai ƙara gidan waliyaina, ba a ce min komai, sai dai a ce na yi haƙuri, na yi haƙuri. Ta ce, malam, zuciya ta ɗauke ni, muna da 'ya'ya, na je na yi, amma abun nan malam, na tuba, na tuba, abun ya gagara ciruwa a cikin zuciyata. Kullum kwana nake yi na cikin damuwa. Na ce, kin gaya masa? Ta ce, wallahi ban gaya masa. Wace to karki yadda ki gaya masa. Yanzu wannan imani ne ya ɗauke ki, kin yi kuskure, kin yi laifi sosai, ki tuba zuwa ga Allah. To man ɗaya daga cikin illolin zina kenan da malamai suke faɗa, tana bar wa ɗan adam tarin nadama, tarin nadama a cikin zuciyarsa da damuwa, ko da ku bayan ya yi istighfari ya tuba zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Kuma mafi muni zinan matar aure, ki je ki yiwo zina, ki zo ki kawo wa mai gidanki wani ɗan da ba nasa ba a cikin 'ya'yansa, bai sani ba. Wannan yana faruwa da yawa, tunda yanzu mutanenmu ba ma wani kulawa ake ba. Matarka za ta iya haifa ma ɗan da ba ma naka ba ne, ba za ma ka gane ba, ba a gwaji, ba wani abu, kawai ko da ɗan ya fito da wata irin kama, gashi gashi, sai a ce wallahi haka dai, gashi nan dai. Shi kuma wannan watakila wasu kakanninsa ya gado, ashe makocinka ne baka sani ba. To irin wannan cin amana da mata suke yi da rashin tsoron Allah na keta dokar Allah, suna aikata wannan mummunan laifi na zina ya yawaita. Zinar matan aure, zinar 'yan mata, yau atta kai ga Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu ya rabbal alamina. A ce yau saboda bala'in zamani, masifa ta kai masifa, a ce yau 'yan mata wasu sai sun zuzzubar da ciki ma suke yin aure. An kasa yin haƙuri. Sha'awar nan ba wanda bayi da ita, duk wanda yake da lafiya, alhamdulillah, akwai ci akwai sha, yana da sha'awa. Dama ai an sa ma sha'awar ka kare ta shine tsoron Allah. To duk yarinyar da take da budurwar zuciya, yar ƙaramar zuciya, ba ta da haƙuri, ba ta da juriya, to za ta zo ta yi abin kunyan da zai ishe ta ya dame ta. Kuma duk wanda ya yi zina sai an yi da nasa. In dai mutum ya je ya yi zina, to ya yankawa dangi da 'yan uwansa tikiti ne da wallahi tallahi Allah ba zai ƙyale shi ba. Da haka iyaye na mata, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye mutuncinku, ku kiyaye darajarku, ku kuma kiyaye kimarku da matsayinku da ɗaukakarku da Allah ya muku. Kyan mace, darajar mace, a kai ta gidan mijinta bata taɓa sanin wani namiji ba. Wannan shine mace mai tsarki mai albarka. Amma yau idan an zo miki bayanin zinan zawarawa, zawarawa, bazawara ta yi aure, tana da 'ya'ya, amma tana da budurwar zuciya. In na ce budurwar zuciya, zuciya ƙaramar da ba ta da girma, mai yarinta a cikinta, ta je ce ta aikata barna da fasadi, kuma a zo a aure ta, a kawo ta gidan mutum, ta zo ta ci gaba da aikata wannan mummunan ɗabi'a. Allah tabaraka ta'ala ya tsoratar da mu akan wannan mummunan hali. Allah ya ce, wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, kusanta ma, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, a cikin suratul Isra'i aya ta 32. Alfasha ne, kuma munin hanyar zina Ya bayyana. Allah baya son zina, Allah yana ƙin zina. Zina abu ne da Allah baya so duka wannan. Amma yau akwai wanda suke neman kuɗi saboda zina, masu ainihin wato cin abinci da tarawa saboda zina. Wata ma darajar ta za ta bayar akan waya. Yarinya yau budurwa, waya, waya, saurayi da zai bata waya zai lalata ta. Allah ya isa, wannan al'amari muninsa ya isa. Shi yasa za ka ta ganin mata manyan, sai ga mata da manya-manyan wayoyi a hannunsu. Gidansu ba wallahi masara da za a tuka tuwo da daddare, wallahi babu wannan masara. Abincin dare da ƙyar ake, na rana da ƙyar yake. Ubanta baya iya biyan kuɗin makarantar yaya, kuɗin haya ba a iya biyawa, larurar asibiti ba a iyawa. Amma za ga yarinya ƙarama tana riƙe da wayoyi na naira miliyan kaza, tana riƙe da wayar da watakila za ta sai gidan ubanta ma. A ina ta samu? Wani ɗan kasuwa ne zai ɗauka haka kawai ya baki wayar miliyan kaza? Kimar ki ne za ki bayar. Da yawa an san da wannan mummunan ɗabi'a da wannan hali da kuke aikatawa, sai dai kawai Allah ya shirya, kuma muna fatan Allah ya gyara muku wannan ɗabi'u waɗanda suke aikata wannan abu. Muna cikin karatun nan, alhamdulillah, sai ga to na khalas. Muna cikin karatun nan sai ga manya-manyan baƙi mun yi, insha Allah ta'ala, wanda in na gama karatu zan yi bayani dangane da babban makasudin kawo su wannan guri. Amma dai dukan ku gaba ɗaya kowa su ce musu sannunku da zuwa. To, on ngari jam ni? No wuro, no wayriki, no munyal? To Allah hokku jam, Allah windu baraji. Malam, waɗannan Fulani ne, amma Fulanin haaɓe ne, duk sun zama Hausawa. Fulatancin duk irin nawa ne, duk gaba ɗaya an cinye shi a gari ma babu. Allah ya ƙara lafiya. To, kamar yadda kuka sani, muna magana ne akan wannan mummunan ɗabi'a da ta addabe mu, ta gallabe mu a yau, wanda duk inda malaman addinin Musulunci suke suna tsoratarwa, suna kuma yin faɗa saboda tsare tarbiyyar 'ya'yanmu da zuri'armu, kuma a samu a kai yarinya gidan mijinta ba tare da ta faɗa cikin wannan mummunar ƙazanta ba. Abin da ake nufi da zina shine kullu wat'in waqa'a ala ghairi nikah sahih. Duk wata saduwa, duk saduwar da aka yi ta ba da aure ingantacce ba, duk wacce ta ba da kimarta, ta ba da darajarta, wani ya keɓanta da ita ba da aure ingantacce ba, wala shubhatu nikahin, wala milki yaminin, ba kuma shubha ba, wani abu da aka yi shi akan kuskure mai ɗan rikitarwa, aka je sai da aka sadu kuma daga baya aka gane ba daidai ba ne. Sannan kuma ba saduwa ce ta tsakanin baiwa da mai gidanta ba. Mai gida wanda yake da baiwa yana mallakar baiwa, yana iya alaƙa da ita ta auratayya, wannan ba zina ba ne. Ana samun shubuha, a samu ɗan kuskure shi ma wajen saduwa, shi ma ba za a ce zina ba. Kamar meye misalin shubuha? Misalinsa shine, an taɓa yin wata fatawa, wai Allah dai sauƙi, wai wani mai gida ne wata rana matarsa ta yi baƙuwa. Irin halin da nake ta muku faɗa kullum ina gaya muku ba daidai ba ne. Matarsa ta yi baƙuwa, sai ta kai ta gadon mijinta ta je ta kwanta.
Ta kwana a gadon mijinta. Wai fa, wai sai mijin wai ya dawo. Da ya dawo shi ya ɗauka matarsa ce, ita kuma matar ta manta. Ya je ya kwanta, ya je alaƙa da ita. Ita ma wai a lokacin wai sai ta ji wai kamar ko a gidanta take, ta ji wani abu fa. To ya za a yi? Mu dai haka aka tambaye mu, ya za mu yi? Za mu ce ƙarya ne? To haka daidai aka yi. Daga baya wai sai suka gane wai wallahi kuskure aka, subhanallahi, subhanallahi. To wannan in ya tabbata haka din akan kuskure ne, to kin ga wannan saduwa ce ta shubha. An gane ko? Eh, ta saduwa ce ta shubha. Ko kuma misali na gaba, a ɗaura wani aure akan kuskure wanda babu aure tsakaninsu. Kamar misalin wani an ɗaura masa aure da jikarsa, jikarsa ce, da aka duba dangantaka jikarsa ce. To wannan sai da ya je ya sadu da ita, sai aka maza aka gane. To kin ga wannan aure ne na shubha kuma saduwa ne na shubha. Misali na uku shi ma nikahu shubhatin din, wani ya taɓa yin aure, ya gudu ya tafi ya bar matarsa. Da ya gudu ya tafi ya bar matarsa, ya tafi cirani da yawon duniya. Allah da ikonsa, matar ashe ta haifi yawai. Ita ma 'yar wani dai uzuri, wani dalili a kan rashin sani, sai ita ma ta je tana rayuwa a garin da ubanta yake rayuwa. Yaya aka yi, ya aka yi wani juyi juyi, har mutumin nan ya ga yarinyar nan ya ce yana so, suka yi ta soyayya. Not knowing that, wato ba su san cewa ita ubanta ne, shi ma bai san yarsa ba ce ba. Shi ma tambaya ne aka yi. Kun san in dai mutum yana wa'azi, ba abin da ba za a tambaye shi ba, har ma a tambaye ka abin da ya fi ƙarfinka wata ran. Kawai aka je aka ɗaura aure. To sai ana magana wata rana, angwanci da amarci ya yi daɗi, kowa yana tunani ya tuno garinsu, ya faɗi garinsu asalinsa, tunda dama aure ne irin na bariki. Sai ta ce ai a gari kaza take. Sai ce ashe garinmu ɗaya. Sai ya ce wallahi ni ma ɗan gari kaza ne. Ana ta binciken unguwa, ta ce ai unguwar iyayensu ɗaya, ai ita ma mahaifiyarta yar kaza ce, ita ma ai kaza ne. Yace shi ma faɗan kaza ce. A to alhamdulillah, ce dangi ne ma. To ita tun tana yarinya ta baro can, shi ma ya yi gudu ya tafi ya bar uwar irin gudun nan. Sai da aka zo dawowa, Allah ya kiyaye, daga ƙarshe dai da aka zo za a raka ta gida, sai gashi ya zo ya rako ta gidan matarsa. Yaya aka yi aure kuka yi? Subhanallah, ai ubanki ne. Inna baba, inna lillahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To kin ga wannan shi ma in dai ba ƙarya suka yi ba, saboda mutane wani lokaci in sun aikata barna sai su ta ƙarya don a ba su wata fatawa ta kuɓutar da su. To kin ga wannan shi ma nikahu shubhatin ne da khata, an yi kuskure, an ɗaura aure kuma ya kusance ta akan abin nan shi ba. To wannan ba za a ce zina ba ne. Waɗannan misalai guda uku na gaya muku, to bai zai zamanto cikin misalai na zina ba. Ina fata ana fahimta. Da haka shi aure wanda yake na halal, saduwa ta halal, alwat'ul mashru'a shine wanda ma kana bi sababi an-nikahi al-mu'tabar shar'an, wanda aka yi shi da aure wanda aka yarda da shi, kuma auren da aka yi shi da waliyai, aka yi shi da ba da sadaki da yarda, an ba da wance, eh, an karɓa, an ba da sadaki, an yi komai. Wannan shine aure wanda yake didduhu as-sifa, wato safa, zina, kishiyar zina. Kuma zina shine alwatul muharram, saduwa da mace na haram. Kuma dukkan wani alfasha da kuka sani da mace za ta yi, a wasa da miji, a wannan wasa da wani a waje, a saduwa ta hanyar luwaɗi, kamar yadda wasu suke wannan mummunan abun, duka bai da kyau, haramun ne. Kuma shi zina malamai suka ce sawa'un waqa'a bil ikrahi, ko da tilastawa mace aka yi, ko idatin ta tilastawa wani, Sunansa zina, sai dai idan an zo magana ga a zo a sake labule na winduka, a sake labulen ƙofa, har ma wani lokacin a je a tura kujera ta danne ƙofa ba. Wannan a'a, bai halatta ba. Ina gaya muku wannan saboda da yawa wasu suna wannan kuskuren. A saurayi na ne ya zo, a ai an yadda da shi, ai za ma mu yi aure, ai an ma bani shi, a ai ma an sa lokacin aure. Haramun ne, tun da dai ba a yi aure ba, bai ba da sadaki ba. Ba wanda zai shiga ɗaki da mace ya rufe ya keɓanta in ba mijinta wanda yake zai aure ta ba. Sannan kuma da maganganu na sha'awa, duk wala taqrabu zina ne. Me maganganun sha'awa? Kamar misali, a mace ta rinka bugawa namiji ana night call, kiran dare, ko free call. Duk lokacin da namiji zai kira ki a waya yana gaya miki maganganu na tada sha'awa, shi ma wala taqrabu zina ne. Kun fahimci wannan? Haramun ne. Kuma ko da ku yana neman ki da aure ne, tunda ai bai aure ki ba. Wanda wannan tabargaza kam sai dai a ta istighfari, a haɗa ma da salatin Annabi. Al'amarin yayi nisa gaskiya. Wata ma tana ganin ai burgewa ne, tunda ita lalatacciya ne, ta iya lalata, ta kira saurayi wai idan ransa ya ɓaci ta kira ta gaggaya masa maganganu don ta kwantar mai da hankali. Za ki gamu da Allah ranar tashi alƙiyama, kuma wallahi za ki zo ki bayani. Kuma wannan abin da kike yi, ‘ya'yanki sai sun yi. Haka namiji shi ma da yake zuwa yana kiran ‘yan mata, wani da daddare sai ya kira mata 30, ya kira wannan ya mata maganganu na fitina, ya kira wannan ya mata maganganu na fitina. Ku dai matan musulmi sai dai haƙuri, nema kuke yi ku sauka daga kan tarbiyyar da shari'ar musulunci ta ce ku yi. Kun kama rayuwa ta boko, rayuwa ta turanci, rayuwa ta rashin tarbiyya, wanda wannan shi yake mana illa, yake ba mu damuwa dangane da zamantakewar auren. Ku ga ba a jin daɗin auren, kullum miji yana cikin baƙin ciki, ita ma matar tana cikin baƙin ciki, tana cikin ɓacin rai. Da haka duk zancen da zaki da mai neman ki da aure, ku gaisa lafiya, ya ƙoƙari, ya gajiya, ya himma da sauransu. Kada a yi magana na tada sha'awa. Daga cikin wala taqrabu zina, duk misalai ne shi ma duk da ya dace da wannan bidiyo call da ake, kawai yarinya ta zo ta caɓa kwalliya, ta yi ado, ta fidda dukkan abubuwa na fitina a jikinta, yana kallanta. Shi kuma lokacin da ake wayan yana da babban riga a jikinsa, har da hularsa, wataƙila ma da ɗan mayafi. Ke ku da yake ke ne ballagazazza, sai ki kwaɓe kayanki, ki fidda abin ɗinki, wai kina yi wa saurayi, wai kina ɗaukan hoto kina tura masa na tsiraici. Ciddi yana cikin wala taqrabu zina. Allah ya ce kar ku kusanci zina. Me yasa wannan ya zama wala taqrabu zina? Saboda ai daga nan ne kuma za a tsallaka, sai a shiri, a shirya yaya za a zo a tafi a haɗu, kamar yadda wasu malamai suka yi bayani, Allah ya musu rahama. Da haka don Allah iyaye na mata, ku riƙe wannan amana. Kun ga abubuwan suna nan da yawa. Kullum in an zauna sai an faɗi laifuffukan mu. Kullum ne sai an faɗi yau ayi kaza, an yi kaza, jibi an yi kaza, gobe an yi kaza. Shi yasa kullum nake gaya muku, duk wacce take da ya budurwa mace a gabanta, wallahi tana da babban aiki na tarbiyya a kanta. Ga mu'amala da wayoyin nan, mu'amala da waya. Yau waya tana lalata 'yan mata, sai waɗanda Allah ya kuɓutar. Allah ya san me 'yan mata suke a cikin wayoyinsu. Shi yasa kullum mun sha gaya muku, ku rinka checking ɗin wayan 'ya'yanku mata, ku rinka sa ido akan wayoyin 'ya'yanku 'yan mata. Bata sani ba kawai a ɗauki wayar wata rana a ce ba da password ɗin, ta ba da password ɗin, lamba na sirri da ake buɗe wayar. Ki bar wayar ta kwana a wajenki, ki ji waye mai kiranta ƙarfe 2n dare, waye mai kiranta ƙarfe 3n dare, waye mai kiranta 12n dare. Duk uwar da take zargin yarta tana wannan abun, ki karɓe wayar ta bata sani ba, ki ajiye wayar a kusa da ke ta kwana a wajenki, a buɗe ta. Sannan duk message ɗin da za a rinka turo mata, ɓiririn ɓiririn, can 2n dare, 3n dare, za ki message yana shigowa, ɓiririn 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 ɓiririn, a buɗe da WhatsApp ɗinta a duba a gani, saboda kar ki bari kina tarbiyya wani ya zo ya lalata miki ya. Kina wahalar tarbiyya, kin tura ta islamiyya, amma an hana ta karatu a islamiyya, tana chatting. Islamiyya yanzu mata, 'yan mata da yawa ko hadda ba sa yi, saboda ana ba da karatun islamiyya suna danne dannen waya. Yanzu yara 'yan mata faɗuwa suke a jarrabawa waye da ne ko faɗuwa ake, saboda chatting yayi yawa, duba waya ta yi yawa, an lalace, sakaci yayi yawa.
Da haka duka waɗannan abubuwa suna da tasiri ba kaɗan ba fa wajen lalata mana tarbiyya ta zamantakewa mu a yau da gobe. Idan kun kula da wannan, to za ku kori dukkan matsala. Kuma duk ya mace da take barin wani namiji yana ritsa ta cikin dare suna hira, hiran fitina, to wata rana za a yi alkawari da ita sai an fita an lalata da ita. Haka fita a tafi gidajen biki babu ka'ida, babu kula na iyaye. Haka kurin wai yarinya wai sai a ɗauke ta, wai a bata wai kuɗin mota daga gari kaza tafi gari kaza, wai za a yi bikin ƙanwarta. A wannan zamanin ki ba wa ‘yarki kuɗin mota ta je tasha, budurwa da jakarta, za ta tafi Abuja za a yi bikin abokiyarta. Wace abokiya? Wai a Facebook suka haɗu. Ta tafi Kaduna za a yi bikin ƙawarta. Wace abokiya? Ai wallahi sun taɓa yin makaranta boarding school ne tare. Ba kowa fa, ita kadai. Kika san ina za ta je? Kika san wa zai haɗu da ita? To yanzu ko auren dangi ne ma, aure na dangi na 'yan uwa, wallahi kar a yadda a bar yarinya budurwa zikau ita kaɗai ta je tasha, ta hau mota wai ta tafi gari kaza, wai za ta je biki. Ko 'yar islamiyya ce ko ustaziya ce, a raka ta, sai an kai ta an danka ta a gidan a dawo. Ba komai, a nemi kuɗin motar mutum biyu, yayanta ya raka ta, ƙaninta ya raka ta, ko ubanta ya kai ta. Na ga wani uba, na ga yana kullum yana tare da 'ya'yansa 'yan mata a mota bini bini. Yau ya je, na ce kai kan bawan Allah kullum? Ya ce malam, to zamani ya zo, duk inda za su je unguwa na kafa wa kaina alkawari, na ce ko ina nake zan bar abin da nake, ni zan kai ku. Ya ce ‘ya'yana ba za su je su hau motar haya ba. Ya ce kuma ba zan bari su hau keke napep ba, a daidai sahu. Ya ce wallahi duk in gidan biki za su je na kawarsu, ni zan je na kai. Ya ce alal aƙalli malam, ban san me za a yi a cikin gidan ba, amma na rage barna. Haka yake ta yi, kuma Allah ya taimake shi ya bashi lokaci har sai da ya aurar da 'ya'yan nan. Kar ki ga 'ya'yan nan mutuncinsu da kimarsu, ribibi aka yi ta yi masa a gida. Saboda ya ce ya mai da su ƙawayensa, 'ya'yansa mata ya mai da su kamar ƙawayensa, ba sa jin nauyi, kawai duk larurar za su su gaya masa. Ya ce na ai ban bari suka saba da uwarsu sama da ni bayi. Ya ce na ce musu ni ubansu ne, duk larurarsu su zo su gaya mini. Ya ce da haka na samu ne musu tarbiyya. Kuma hatta saurayi, in yarinya wani ya zo yana mata magana, kafin ta gaya uwarta, ya ce malam sai ta zo ta gaya mini. Sai ta zo ce, sai yarinya ta zo ce ka baba abun mamaki, ka san abun dariya baba. Sai ya ce me ya faru wance? Ce wai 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 wane wai ya zo, wai shi ma wai so na yake yi. Sai uba ya ce ah, to ke kuma me kika ce masa? Ce ha ba ya isa, ai sai ya zo ya maka magana. To Allah miki albarka, duk wanda ya zo yana neman ki kar ki bashi dama ki ce ya zo ya same ni. Dan Allah ku duba rayuwa mai daɗi. Ya ce wallahi daidai da audigar su ta al'ada ta wata-wata in ta ƙare, ba wani abu za su su gaya baban su ce baba a sai mana audigar wata ta ƙare. Ya ce ba wani damuwa, sai in sai musu. Na yi alaƙa da su saboda ba zan bari ‘yata ta je ta nemo saurayi da kanta haka kawai, ban san addininsa, ban san aƙidarsa ba. Ya ce ni ne nake ba su shawara, in ba ka yi haka ba ai ta je ta nemi shawarar ƙawayenta. Yanzu abin da yake faruwa, ba 'yan matan sun fi girmama shawarar ƙawayensu akan shawarar uwarsu da ubansu ba, saboda an nesanta, an samu bariya tsakaninsu. Uba ya nesanta kansa da 'ya'yansa, baya kula da su. Kullum idan yarka budurwa ta zo ka kore ta, tashi ki tafi, me yawai kika abin nan kaza kaza, kana hantarar ta, yarinya tana tsoron ka, kuma yarka ce kai ka haife ta. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Mu ma iyayen muna da namu kurakuran, Allah gyara mana. In za a fita anguwa ba za a ɗauki 'ya mace ba, ba za a je da ita ba. In za a je wani guri na arziki ba za a je ba. Kullum sai dai yara maza su za a ɗauka. In wani abu za a je a sayo wani abun daɗi ba za a ɗauki yara 'yan mata ba. Tun suna ƙanana, ‘yarka ƙaramar yarinya za ta zo ba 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 ba, sai a ce tafi gurin mamanki, tafi gurin mamanki, tafi gurin mamanki, an kore ta. Wannan yana mata tasiri, kana nuna mata ta yi nesa da kai. To shikenan sai ta girma ta zo ta samo mijin da baka so, ka ce baki isa ba? A'a, ai kai ne baka isa ba, kai ne ka nuna mata baka isa ba ai. Da haka za ta je ta yi shawara da ƙawarta, ta je ta nemo saurayi, kai kuma ka ce wallahi tallahi na rantse miki da Allah, don rashin kunyarki ke da auren wani, wallahi sai an kai ni makara a kabari, kuma wallahi ko an kai ni kabari na rantse miki da Allah bai halatta ba, ban yadda ki auri wani ba. Idan ka duba tarihin zaka ga Akwai wata alaƙa da aka nesanta tsakanin uban da tsakanin uwar, an nesanta tsakanin su, ko tsakanin uban da yar kai nake so in ce, an nesanta tsakani, ba a jan su kusa, ba a hira da su, ba a tattauna da su. Hajiya, ina gaya miki wannan ne dan idan mai gidanki haka yake, idan kin koma ki gaya masa ya gyara alaƙarsa da 'ya'yansa mata musamman, saboda zamani ya zo idan baka ja 'ya'yanka mata kusa da kai ba, da daddare wani zai kira ta a waya ya ce ta ba da akawun namba, ya tura mata 100,000 kaza baka sani ba, ya yaudare ta, izo i ɗauke ta ije ilalata maka tarbiyyar 'yarka. Kuma na faɗa, duk ina magana ne akan haɗarin zina. Daga cikin dalilan da ya sa mata suke zina yanzu akwai barin 'yan mata cikin talauci. Haka ne ko ba haka ba ne? Ai gwanda ku yi bayani su ji. Ai barin 'yan mata cikin talauci, ku yi haƙuri, wannan duk laifinmu ne, duk laifinmu ne. Yanzu yarinya budurwa, duk wanda Allah ya jarrabe shi da 'ya mace, ya kamata mutane mu zama waqi'iyin, mu zama realistic, mu zama masu gane yanayi da rayuwa. Duk yarinyar budurwa idan ta girma tana buƙatar sabon hijabi, tana buƙatar takalmin ta ya zama ba irin na kowa ba, tana buƙatar jambaki, tana buƙatar gazal, tana buƙatar hoda, tana ku taya ni irgawa mana, tana buƙatar turare, tana buƙatar kaza, abubuwa na alheri da yawa na gyaran jiki tana buƙata, ko ba ta da buƙata? To ba ta sana'a, amma ƙaninta yana zuwa gareji yana samun kuɗi. Ba ta sana'a, amma yayanta yana koyarwa a wata makaranta. Ita ba ta sana'a, ba a yi mata aure ba, ba ta da hanyar da naira ɗaya zai shigo mata. Wani ya ce, malam, in kana so ka ga talauci, in ka ga yarinya budurwa, to iya ƙarshen talaka kenan, ba su da kuɗi ko naira ɗaya. Idan uba bai baki ba, uwa bata baki ba, ina za ki samu? An je makaranta kin ga ƙawarki ta saka wani takalmi ya burge ki. An je makaranta kin ga ƙawarki ta zo da jakar makaranta ta daban. An je ana wani abu na arziki, za a yi biki, ƙawarki an ce za a yi anko, za a sai atamfa naira 20,000 20,000. An ce za a yi kaza, yar wayan nan ba laifi, kawar kina riƙe da tsohuwar waya shekarar ta 7 a hannunki, Nokia ce duk ta koɗe. Kina so ki dan samu mai dan dama dama, babu kuɗi, ba hanyar kuɗi. To ya za a yi? Shine muka ce duk uban da yake da yarinya budurwa, dan Allah ya ware ta gefe ya rinka mata taimako na musamman saboda kare mutuncinta da mutuncin gidansa. Wallahi tallahi a taimaka musu, saboda idan ba ka yi wannan ba, to wani maƙocinka zai iya yaudarar ta ya lalata maka ita. Idan ba ka yi wannan ba, wani abokinta a makaranta zai iya yaudarar ta, saboda ba ta da kuɗi kuma tana buƙatar kashe kuɗi. Kisa ba laifi a rinka ba su kuɗin kashewa, a rinka tambayan su, wance me kike so ne? A wallahi baba ina so a sai min hijabi. Nawa nawa ne? Wallahi baba 7,000 ne. To ga 10,000, ki je ki sai hijabin ki, 3,000 ki sa aljihu. Wannan ba laifi. Ka duba yar wayarta, in kaga wayarta ta koɗe, saboda kar ta shiga cikin ƙawayenta ta yi abun kunya, ko ba ka ba ne? Wance wayan nan taki shekara, wallahi baba yau wayan nan shekarar ta 4, ki ce kawo ta, bari mu ba wa kaninki. Ka canja mata yar waya daidai gwargwaro, ka ce duk wanda ya ce zai sai miki waya, ki ce a'a babana yana siya mu. Da ka bari saurayi saurayi ya rinka sayawa ƴaƴanka waya, wallahi gwanda kai ka rinka siya musu. Ai wani ya uba ya zo gida ya ga yarsa da wata galleliyar waya walƙatayi, in tana juya tana kyalli da rana fa, ya ce ke ina kika samu wannan wayar? Sai uwarta ta zo, a haba uwarta, ka kun san uwa mace da ita ake munafurci sau da yawa, sai dai Allah shirya ku. An dan aiko mata na kati kenan. A wallahi wallahi saurayinta ne, a baka san shi ba, ai wani mutumin kirki, wallahi ranar ne ya aiko mata sabuwar waya a kwali. Sai ya rufe uwar tukuna ya ce ke waye baki izini ki bar ƴata ta je ta karɓi waya a hannun wani saurayi ba a gaya mun ba? Ya rufe uwar tukunna, ya yi mata kaca-kaca, ya ce talauci ne a gidana, an ce miki ina da buƙata ne, wannan an lalata mun tunanin gidana, tunanin da tarbiyyar ƴata. Ya ce ke waye baki izini ki je ki miƙa hannu ki karɓi waya a wajen saurayi? Waye gaya miki? Kin rasa ci, kin rasa sha, kin rasa sutura, kin nuna ni kaskantacce ne ko?
Hadda za ki je wajen wani saurayi ya sai miki waya ta 100,000 kaza. Ya ce ɗauko kalin wayar, ta ɗauko. Ina rasidi? Ya ɗauko. Ya ce cire layinki, ta cire. Ce goge duk abin da ke ciki, ta goge. Ya ce me da? Ya kira yaron ya ce kai, wa ma ya baka daman ka zo kai magana da 'yata tukuna? Mun san yanzu haka ake rena hankali. Wallahi sai mutum shekara 2 yana hira da 'yarka, wallahi baka ma sani ba. Ba haka ba ne? Yanzu wannan ba cin mutuncin iyaye ba ne? Ba wulaƙanta su ba ne? Kuma yawanci ku iyaye mata da ku ake haɗa baki, yarinya ta ga wani tana son sa, yana son ta, sai a ce eh ba komai ki je. Ke kike da iko ne da ita 100% da zaki ba wa yarinya budurwa dama ta je tana magana da saurayi ubanta bai sani ba? An nuna ubanta ba kowa ba ne? Ya ce wa ya baka dama? Wallahi wallahi wallahi, ce ka rufe min baki. Wa ya baka dama ka bata waya? Wallahi gani ne ba ta da waya. Ya ce an ce maka ubanta talaka ne da ba zai iya sai mata waya ba? Ya ce ka zo karɓo wayarka, kuma in na sake ganin ka gidan nan zan ɗau mataki a kanka. Ka je ka turo iyayenka. Idan kana son ‘yata sai ka turo ubanka, ka turo babbanka, ka turo kawunka, ka turo danginka, dan in san ba ɗan cirani ba ne kai. Kun san akwai ai samari yan cirani, ya zo ya yi soyayya, ya yi soyayya, ya lalata yarinya sai ya gudu. Ba ku da wayo 'yan mata, wani lokacin kuna da rashin wayewa. Abun nan yana damuna, na rasa inda zan sa kaina akan wannan matsalar. Ku gyara, ku gyara. Allah gyara mana halinmu. Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun. Yace wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'afu lahu al-'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana, a cikin suratul Furqan. Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da Allah yake magana akan haramcin zina. Bayin Allah na ƙwarai ba sa yin shirka, la yad'una ma Allah ilahan akhara. Abu na biyu, ba sa yin kisan kai, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi. Abu na uku, Allah ya ce wala yaznun. Ku duba da aka kawo manya-manyan zunubai, aka kawo shirka da Allah, aka kawo kisan kai. Kin san zunubi na uku? Zina. Zina. A cikin wannan ayar Allah tabaraka ta'ala ya ce duk wanda yake aikata wannan sai an ninka masa shirka ninki ne, yudafu lahu al'adabu yawm al-qiyama wa yakhludu fihi muhana. Sannan za a sa mutum a cikin wutar jahannama yana wulakantacce a tozarce saboda zina. Ke yanzu kin shirya zaki iya ɗaukan azabar Allah? Sha'awa ta ɗauke ki je ki ba da mutuncinki, ko sha'awa ta ɗauke ka je ka ba da mutuncinka? Saboda baki da wayo, baki da tarbiyya, baki san mutuncin iyayenki ba da gidanki. Wai daga zance in an rena maka wayo a zance sai a lalata maka gida a yarka a gidanka. Wata wai kullun saurayin in ya zo da hira da ita sai ya yi barna da ita ya tafi, saboda baki da hankali, wawu ya ce ke. Ya kamata a samu tsumagiya a zane ki wallahi. Wani a mota ya kama ana masa lalata da yarsa a ƙofar gida, a mota da daddare kuɗin ya zo da mota mai bakin gilas, ya ɗage kuɗin ya kwantar da kujera yana barna da ya abu nan. Ya ce yanzu ka zo gidana, ka zo ƙofar gidana ka lalata min yata. Kuna da matsala. Ga ku alamar ku kaman wayayyu amma yan ƙauye ne. Dan bugidajiyar mace ita take ba da mutuncinta wai wani namiji wai ya zo ya taba ta. Ko an zo hira kullum kuna a haɗe. Ya kamata malamai ma su haramta hiran nan wallahi da ake ta yi. Saboda tsiyar da ake ta yi yawa, hira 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 zance. Kuma yanzu sharrin ku wai idan saurayi ya zo wai baya yawan zuwa hira, ai baya zuwa bai damu da ni ba, ni kan zan canja wani. Wai an fi son mai zuwa kullum. Kullum din da yake salatin annabi kuke yi? Duk sati da yake zuwa karatun Qur'ani yake biya miki? Jarabar duniya. Kullum yaro sai dai ya wanke rigarsa ya zo yana ki je ki shafa kwalliya, ki ado, ki shafa turare, ki kaza kaza, ku zo ku zauna ku keɓanta ana ta abin nan. Ina gajiya, lafiya kalau. To yaya gidan dai? Lafiya kalau. To yaya kuke dai? A kalau alhamdulillahi. To yaya baban naki? A lafiyarsa kalau.
To mama fa lafiyar ta kalau? To alhamdulillah. To yaya kuke dai? Alhamdulillah. Babu abin da za a faɗa. Basirar duk ta to ya zo jiya, shekaran jiya ya zo, bayan kwana 3 ya sake dawowa. Me yake kawo shi? Masifa ce da shegiyar jaraba. Kurin izo ya zauna ya ganki. Wai wani ma da ya zo da ya rasa abin da zai tambaya, sai ya fara tambaya, yaya agwagin gidan naku? Agwagi fa malam. Wallahi tallahi. Wata akuya ta zo gindayawa, wannan akuyar yaushe mamanki ta saye ta? To ba abin da za a faɗa. Wallahi in na ga dama zan yi ta tona muku asiri. Duk zancen da, duk hiran da kuke zuwa kuna yi ba mu sani ba ne ba. Duk mun sani ai. Aikin banza, aikin wofi, don Allah a rage shi. Ya za wata yarinya ta burge ni. Da wani ya zo yana neman ta, to yanzu ina so ne mai ittifaki saboda in san duty ɗina, ki ji wai duty, he ka ce aikin gwamnati yake, wai yaushe wai zai rinka zuwa. Sai ta ce a'a, ka je ka yi ta aikin ka, na san kana ƙaunata kuma na san kana so na, ina maka fata alkhairi. Ba laifi bayan wata 1 wata 2 ma an ka zo ba, haba ni yaushe zan iya wata 1 ban ganki ba. Kun ga inda suke yaudaran mata. Yaushe zai iya wata 1 bai ganta ba. Saurayi ya zo ya azabce ki duk satin duniya sai ya zo. Dan Allah 'yan mata ku gyara wannan abun. Ku hana su zuwa da Allah, ko ba za ku iya ba? Ai na san wannan karatun kam sai dai ku bar min kayana, dan wallahi wata yau ma wata aka ce malam fitinar ta da azumi ma tana fita zance. Da azumin Allah fa. Na ce to da yaushe ake, aka ce lokacin tarawihi suke zancen su. Kin ga shi baya tarawihi, ita ma ba ta yi kenan. Allah shirye ku. Allah ya ganar da ku. Ai ta zama zaman shiru. Wata kuma da aka zo aka zauna, ba abin da zai faɗa, ba abin da za ta faɗa. Ya zauna ya yi shiru. Wannan yarinyar ce take gaya mata, ce wallahi malam he mu minti 15 ba wanda yi magana. Shi ya yi shiru, ni ma na yi shiru. Ta ce ni wallahi malam ni ba da magana, ni ba mai magana ba ne, amma jaraba bai zai tafi ba. Wata kuma sauro ne ya dame ta, pap pap sauro yana cizo, pap pap sauro yana cizo. Dan ce ai gwanda sauron ma ya ɗauke ki gaba ɗaya, kai ki kwata ya cinye ki gaba ɗaya. Dan Allah ku gyara, ku gyara, ku gyara. A cikin hikima da girmamawa sai a ce wa mai zance, ka yi haƙuri, na farko dai zan rinka shiga ta shari'ar musulunci, kar mu saba Allah. Abu na biyu, in ka zo ma ba sai ka daɗe ba, da ka zo mun gaisa, Allah sa albarka, shikenan. Wannan in kin samu mai addini kenan. Abu na uku, kai ya yawaita zuwa. Ba dai ziyara ba ne? Annabi ya gaya mana ka'idar ziyara, ya ce zur hibban tazdad hubban. Idan za ka ziyarci mutum, ka rinƙa kana fashi, kana yi nesa nesa, sai a fi son ka. Duk mai ziyarar da kullum kullum yana zuwa, duk sati yana zuwa, to za a ji an gaji da shi. Amma in dai ana zuwa nesa, sai an yi sha'awar ka, an yi begen ka, sai a zo. To wannan ya fi daɗi. Ina gaya muku wannan ne saboda ɓarnar da ake yi a lokacin da ake zance. Fata na Allah ya mana afuwa, Allah ya ba mu nasara da dacewa, Allah kuma ya biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ya sa aljanna makomar mu, Allah ya ji kan iyaye, Allah kuma ya albarkace ku, ya albarkace mu gaba ɗaya.